Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka a kuma cikin wannan channel namu na Kayan Hausa TV. A yau kuma insha Allah bidiyo ɗinmu shi ma yana da matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke min tambayoyi. A lallai ina samun tambayoyi da yawa a kai, amma ina yawan yin bayani. Shine dalilin da yasa na ce to zan yi wannan bidiyo ɗin ba don komai ba, don ya zama su mutane sun faɗaka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyo ɗin, da Allah ina roƙo da Allah duk wanda yake sabbin zuwa ne, suke sabbin zuwa ne, da Allah su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Abin da zan yi bayani a kansa, ko da yake kafin nan kar ku manta ku danna wannan bidiyo liking, ku danna masa liking, insha Allah muna godiya. To abin da zan yi mana bayani a cikin wannan bidiyo ba wai bidiyo ne wanda zan nuna mana wani abu ba, amma zan yi mana bayani ne akan tambayar da ake min na cewa wai idan mutum ya yi, wato yana da channel, sai ya zama channel ɗinsa ta haura shekara guda yana ta gabatar da abubuwa a cikin channel ɗinsa, bai samu cewa ya cika subscribers 1000 da kuma watch hours 4000 ba. To bai cika wannan ɗannan ƙa'idoji ba har shekara guda ta haure.
Na muna gabatar muku da wata channel mai suna Haidar TV. Za ku iya shiga cikin YouTube kamar haka, ku zo wajen searching sai ka rubuta Haidar TV kamar yadda gashi nan na rubuta muku. Za ku ga irin videos nan, sai ka zo ka shiga kan nan gashi nan. Wannan gashi nan Haidar, wannan mai bakin logo din, ita za ku shiga kamar haka. Idan kuka shiga za ku ga gashi nan suna ɗora videos daban-daban. In kuka zo gashi nan za ku ga akwai labarai, akwai ƙira'a, akwai kuma hanya mafi sauƙi da za ka samu kuɗi kenan ga su nan. Akwai kuma yadda ake saita Facebook a profile da sauransu gashi nan, da kuma yadda zaka cire background ɗin hoto ta hanyar Google ko wasu hanyoyin daban-daban gashi nan dai. Hanya mafi sauƙi da ake cire watermark, wanda hanyar cire watermark ɗin nan kun ga yana da matuƙar muhimmancin gaske. Gashi nan za ku ga suna da bidiyo da yawa, akwai ƙira'a da har da ma addu'a. To dai gashi nan, da kuma yadda zaka yi maganin hacking ko kuma ka kare kanka daga masu hacking. To wannan channel ɗin shi ma yana wannan ƙoƙari. Da haka kuka zo kamar yadda kuke gani ga Haidar TV, zan ije muku link ɗin wannan channel ɗin a description na wannan bidiyo ɗin insha Allah. Sai ka danna subscribe kamar haka, kamar yadda kuke gani ƙararrawa za ta bayyana kawai, sai ka danna ƙararrawa, sai ka zaɓi wannan all ɗin, dan daga sun ɗora bidiyo za ku ga wannan. Da Allah ku taimaka ku yi masa subscribe, muna godiya. Assalamu alaikum.
Kun san kamar yadda kuka sani a ƙa'idar YouTube, kamar a da kenan ko a yanzu ce, ko da yake a rubuce ma za ku ga cewa ƙa'idar su shine mutum ya fara ɗora bidiyo aƙalla ya shekara guda, wata 12. Idan ya zama a cikin wannan shekarar wata 12n wannan yayi, to za su karɓe shi. To wannan shine abin da kowa ya sani. A cikin wata 12 ake da buƙatar ka cika adadin subscribers 1000 da kuma samun watch hours a yanda kai tsaye kana turawa YouTube za su karɓe ka. To wanda suke min tambaya cewa suke wai in channel ɗinsu ya haura shekara guda, shin YouTube za su iya karɓar su ko kuma ba za su iya karɓar su ba? So abin da zan ba da amsa anan shine lallai YouTube za su karɓi wannan channel ɗin. Abin da ake da buƙata kawai shine mutum ya zama cewa ya cika kowace ƙa'ida wacce ta kamata. Cika ƙa'idar kuwa shine ya zama cewa baka da, wato baka da copyright, baka da duk wasu abubuwa da suke na doka ne na Facebook, na WhatsApp, na YouTube. Duk wani abu da ya kasan doka ne cewa ba a da buƙatar shi a YouTube, to kar ka aikata shi. Saboda su dai wannan ɓangaren dai shi mai waccan tambaya ɗin, ko in ce masu waccan tambaya ɗin, lallai dan channel ɗinka ta haura shekara ɗaya, to YouTube za su karɓi channel ɗinka matuƙar dai ka cika kowace ƙa'ida da suke da buƙata. Da haka insha Allahu ya zama wannan ya wuce kawai, illa iyaka mutum ya dage da yin videos masu kyau, sannan ya dage da yin share ɗin bidiyo ɗinsa wurare daban-daban, Facebook, WhatsApp da duk sauran wuraren da yake ganin zai iya kai link ɗin bidiyo ɗinsa, saƙon zai isa inda ya kamata. Sannan ya san cewa ya kula da abin da zai dinga ɗorawa, shine abubuwan da suka fi kawo ya dinga ɗora abubuwa haka akai-akai. Dan rashin ɗora abubuwa da yawa akai-akai shine ya fi kawo mutum ya rasa watch hours. Amma kana ɗora bidiyo, lokacin da ka samu subscribers da dama, to maza maza ka dage ka dinga ɗora ayyuka. Yawwa, to insha Allah ina fatan shi ma wannan darasin ko kuma wannan bayani ɗin ya burge ku sosai. Ina fatan da Allah za ku danna wannan bidiyo liking, da fatan wanda suke sabbin zuwa ne su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa.
Muna godiya sosai da bibiyar mu da ake ta yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.